Yau muna ƙara tabbatar mai girma gwamna a matsayin sarakuna da hakimanmu, muna tabbatar maka da cikakken goyon bayan da kuma biyayya ma wannan gwamnati. Duk abin da zai kawo ci gaban wannan jiha namu, insha Allah ko yaushe da muke, duk abin da aka samu muna shirye za mu yi shi. Kuma fatan da muke yi dai shi ne kar gwamna ya gajiya da mu wajen haƙuri, ya yi haƙuri da mu, mu kanmu sarakuna, a ƙara haƙuri da hakiman mu, ƙara haƙuri da dukkan sauran jama'a. Kamar yadda Hausawa suke faɗa, zuba ba juji ne, ka zama juji ba duk wani tarkace kanka zai zo. To muna roƙo Allah ba da ikon ɗauka, Allah sa a wanye lafiya.
Muna gode wa sarakunanmu, iyayen ƙasa da hakimanmu, irin ɗawainiya da suke da mu. Wannan sati kun zo nan bisa taya ni murna samun cin wannan zaɓe da ya gabata, kuma ba daɗe ba gashi kun dawo yau. Wannan a gaskiya kuna nuna mana soyayya da ƙauna wanda ba abin da za mu ce sai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya da kuke ba mu goyon baya da addu'o'i da kuka yi kafin zaɓen nan, kuma kowa ya san cewa a Najeriya an yi zaɓe a Bauchi lafiya kuma an gama lafiya. A matsayina na ɗanku ba zan ba ku kunya ba, a fili a ɓoye kun gaya mun cewa shi jagoranci sai da haƙuri. Za mu ci gaba da haƙuri kamar yadda ya kamata, dama abin da muka gada kenan. Kuma za mu yi jagoranci ba tare da bita da ƙulli ko kuma gaba da sauran wanda muka yi takara da su ba. Za mu yi ƙoƙari mu ba da jagoranci mai kyau. Saboda haka mai martaba, kamar yadda ka ce, insha Allah na faɗi a kamfen ɗina, na yi alkawari za mu kawo reform na musamman yadda za mu gyara albashi na sarakunan jihar Bauchi. Ba ma kawai na hakimai yadda cikin ƙanƙan da kai da kake yi ka faɗi ba, har da naku insha Allah. Ba naku ba kawai, har da dogarawan ku za mu ga yadda za mu gyara. Kaga suna kallo na. Wannan na yi wa kaina ne, wannan ne zan nuna muku ni ɗanku ne, kuma na san abin da ya dame ku. A taya mu addu'a a matsayinmu na jagorai wanda Allah ya ba mu daman cin zaɓe, mu yi aiki wa al'umma tukuru tun da jihar Bauchi tana buƙatar haka. Mun sa abubuwa da yawa a gabanmu, Allah ya shigo mana da arziki. Wannan mai da muka samu, Allah ya sa ya zama mana abin ci gaba ba cikin bala'i ba.